Mu dai Allah ya sani muna son taimakon Annabi, muna neman taimakon Annabi, muna son mu kasance masu samun rahamar manzon Allah. Allah ka ba mu taimakon Annabi, Allah ka ba mu rahamar Annabi, Allah ka tashe mu da san Annabi, Allah kar ka haramta mana taimakon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yi mana haka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanat hayatuhu rahmatan, manzon Allah rayuwansa gaba ɗaya rahama ne. Wa mamatuhu rahmatan, hatta rasuwan manzon Allah ma rahama ne a tare da mu. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Za ku ji abin yayi wani iri ko? Manzon Allah ya ce hayati khairul lakum, rayuwata alkhairi ne gare ku, wa mamati khairul lakum, rasuwa na ma in ji manzon Allah ya ce alkhairi ne. Akwai wata kalma da ya kamata da Allah mutane su kiyaye. Gaskiya ne kalmar mutuwa, wane ya mutu, wane ya mutu, eh, ba inkari yake yi ba, amma ita wannan kalmar ba ta da daɗi kai tsaye a Hausa mai daraja. Ka ce ai wane ya mutu, ka dinga kawo kalmar rasuwa ta fi kimantawa. Kar ka kira suna Annabi ka ce oh wane ya mutu, wane ya yi wa fati, wane ya rasu, ya fi dacewa ko? To haka ya fi. To Annabi ya ce rayuwa ta alkhairi ne, rasuwa na ma alkhairi ne. Wa kama qala alayhi salatu wassalam, kama yadda manzo Allah ya ce idza arada Allahu rahmatan bi ummatin qabada nabiyaha, in Allah yana nufin wata al'umma da rahama sai ya karɓa annabin ta qablaha, kafin ta, faja'alahu laha faratan wa salafan, sai Allah ya maida wannan annabin ya zamanto shine farat da salaf. To a nan ne zaka gane hikiman manzo Allah cewa rayuwa ta alkhairi ne gare ku, rasuwa ta ma alkhairi ne. Kun san me yasa? Sai ya ce ai in Allah ya karɓi rayuwar wani annabi, Allah yakan maida wannan annabin faradan wa salafan li ummati. Me faradan wa salafan? Yanzu idan ka zo aka zo aka ce maka za ka yi baki, da aka ce za ku yi baki za su zo gidanka, to kafin bakin nan su zo sai ka je kasuwa ka siyo abinci, ka kawo abubuwan da gara da za ka girmama bakin nan da shi. Kana zuwa sai ka zo ka tara a gurin. Bakin nan in sun zo sai su samu ga ruwa, ga abinci, ga masauki. An gane? To kai da kai wa bakin nan haka, kai ake kira faratun wa salafun, ma'ana ka riga su shiga gidan, ka tanada musu duk abin da suke buƙata. To ranar lahira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya riga mu tafiya. Abin da yasa manzo Allah ya riga mu tafiya saboda ya zamanto mana faratan wa salafan. In ya je sai ya shimfiɗe mana aljanna, muna zuwa sai mu samu ga aljanna nan, ga duk abin da muke buƙata. Siraɗin nan da za a zo, siraɗi da za a tsallake ta, manzo Allah ya ce za ku tarar da ni ina tsaye a bakin siraɗi. Kun san hadarin siraɗi? Manzo Allah ya ce ranan sai ya kai mala'ika Jibrilu yana riƙe da maƙyangyaman manzo Allah, yana riƙe da alkyabban Annabi, yana ganin zai fada cikin wuta. Wallahi mala'ika Jibrilu fa, manzo Allah ya ce zaka ga akhizun, manzo Allah ya ce za ku ga mala'ika Jibrilu akhizun bi hujzati, manzo Allah ya ce ya riƙe maƙyangamana yana Allahumma.